Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya hasashen ƙarin haraji zai dakushe ci gaban tattalin arzikin duniya. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana aniyar ganawa da shugaban Amurka Donald Trump a wajen jana'izar Papa Roma. 'Yan bindiga sun hallaka 'yan yawon buɗe idanu da dama a Kashmir. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya hasashen cewa dambarwar ƙarin haraji zai dakushe ci gaban tattalin arzikin duniya. Asusun ya kuma hasashen tattalin arzikin Jamus ba zai sami ci gaba ba a 2025. Shugaban Amurka Donald Trump ya jefa tattalin arzikin duniya cikin koma baya, wanda ya rage hasashen ci gaban tattalin arzikin duniya a bana da kashi 2.8 cikin 100, a cewar asusun ba da lamuni na duniya a rahoton da ya fitar a yau Talata. An yi tsammanin tattalin arzikin zai tsaya a kashi 3.1 cikin 100 kamar da ya kasance a shekarar 2024, da ma yiwuwar bunƙasa zuwa kashi 3.3 cikin 100 a 2025, a cewar mai bayar da shawara ga asusun na IMF kan tattalin arziki Pierre Olivier Gourinchas. Asusun ya ce sanarwar Trump kan ƙarin haraji a watan Afrilu ya kawo tsaiko ga tattalin arzikin duniya. Gourinchas ya ce matakin ramuwar gayya da China ta ɗauka akan Amurka ya rage dangantakar cinikayya tsakanin ƙasashen, wanda kuma ya tasiri akan ci gaban kasuwanci a duniya. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a yau Talata ya bayyana buƙatar ganawa da shugaban Amurka Donald Trump a wajen jana'izar Papa Roma Francis a fadar Vatican a cikin wannan makon. A wata hira da 'yan jarida, Zelensky ya ce a shirye suke a kodayaushe su gana da aminansu na Amurka. To ana shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan bindiga sun buɗe wuta a wani wurin shaƙatawa a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India, inda suka hallaka mutane da dama. Hukumomin India, ciki har da Prime Minister Narendra Modi, sun bayyana harin da cewa hari ne na ta'addanci. Rahotanni sun ce an tabbatar da akalla mutuwar mutane 5, yayin da wasu 20 kuma ake kyautata tsammanin su ma sun rasu, a cewar kafofin labaran India. 'Yan yawon buɗe ido kimanin miliyan 3.5 suka ziyarci Kashmir a shekarar 2024, kamar da alƙalma suka nunar, yawancinsu maziyarta ne 'yan ƙasar. Gwamnatin Italiya ta sanar da zaman makoki na kwanaki 5 domin alhinin rasuwar shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, Papa Roma Francis. Fiye da makonni 3 da aka yi a lokacin rasuwar Papa Roma John Paul na biyu a shekarar 2005. Za a ci gaba da zaman makokin zuwa ranar Asabar, ranar da za a yi jana'izar marigayin shugaban na Katolika wanda ya rasu yana da shekaru 88 a duniya. Za a yi jana'izarsa a dandalin St. Peter's Basilica, kamar da ministan tsaro na al'umma Nello Musumeci ya shaida wa 'yan jarida bayan taron majalisar zartarwar gwamnati. An dai sassauto da tutar ƙasar a gine-ginen gwamnati. A halin da ake ciki kuma, an tsarara matakan tsaro a Rome, babban birnin ƙasar Italiya, gabanin jana'izar. Ana sa ran manyan jami'ai daga sassa da dama na duniya za su halarci jana'izar. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
A gaida Abdullahi Tanko Bala wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau, ba a cewar babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Tanzania Chadema ta sha alwashin yin duk iya ƙoƙarinta domin ƙalubalantar matakin da hukumar zaɓen ƙasar ta ɗauka na haramta mata shiga babban zaɓen ƙasar. A Kamaru, malaman makaranta na sakandare da firamare sun soma yin wani yajin aiki na kwanaki 3 saboda rashin samun albashi. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da jigon rahotannin. A daidai lokacin da ake jimamar rasuwar shugaban ɗariƙar Roman Katolika na duniya Papa Roma Francis, yanzu haka ana ci gaba da dakon sunan magajin Papa Roman da ake hasashen ka iya fitowa daga nahiyar Afirka. Shin waɗanne 'yan Afirka ne ke kan gaba a sahun shugabancin fadar ta Vatican? Musa Ahmad Tijjani ya haɗa mana rahoto don gane da wannan batu.
Wata majiya daga fadar Vatican ta ce mutane akalla 15 daga nahiyoyi daban-daban suka cancanci mai gurbin shugaban ɗariƙar Katolika na duniya wanda ya rasu a ranar 21 ga watan Afrilu. To amma komai zai iya faruwa a zaɓen jagoran fadar ta Vatican, domin kuwa ɗan Afirka ka iya kasancewa lamba ɗaya a jagorancin ɗariƙar Katolika na duniya. 'Yan Afirka biyu zuwa uku ne dai ke sahun gaba wajen mai gurbin Paparoma Francis. Kwararren jami'in diflomasiyan nan ɗan asalin ƙasar Ghana, Cardinal Peter Appiah Turkson, mai shekaru 76, na daga cikin waɗanda ake hasashen zai iya zama Paparoma. Al'ummar Ghana na cike da burin samun lamba ɗaya a ɗariƙar ta Katolika, kamar yadda a baya ɗan asalin ƙasar Mr. Kofi Annan ya zama shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga dai Rabaran Osabote na Majami'ar Katolika da ke Accra a ƙasar Ghana, inda yake cewa akwai wasu dalilai da za su haifar da tasgaro wajen burin ƙasar Ghana na samun shugaban ɗariƙar.
I, as a Ghanaian Christian, will be happy if Cardinal Turkson
Ya ce a matsayina na mabiyin addinin Kirista a Ghana, zan yi matuƙar farin ciki idan Cardinal Turkson ya zama Paparoma. Yana da ƙwarewa matuƙa, wanda hakan ya sanya shi zama ɗaya daga cikin jagororin fadar Vatican. To amma tasirin wariyar launin fata ka iya kawar da wannan buri na al'ummar Ghana.
And the play of racism can affect the choices of people.
Cardinal Fridolin Ambongo Besungu, mai shekaru 65 daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, na daga cikin farin wata shakallo a matsayin magajin Francis. Besungu na gaba-gaba wajen gangamin tabbatar da adalci da daidaito a tsakanin al'umma, kuma ya kaurin suna a lokacin da ya sanya albarka kan masu auren jinsi ɗaya, wanda hakan ya haifar da cece kuce a duniya. Wani ɗan ɗariƙar Katolika birnin Yamoussoukro na ƙasar Cote d'Ivoire, Yan Lusu Bere, ya ce lokaci ya yi da ya kamata a samu baƙar fata a shugabancin fadar ta Vatican.
Alors, le prochain pape qui viendra, voilà, mon souhait le plus ardent, c'est qu'il soit noir.
Ya ce babban buri na shine duk wanda zai zama jagora ya kasance baƙar fata, idan kuma ba baƙar fata ba ne to ya kasance farar fata kuma jajirtacce irin Paparoma John Paul na biyu.
Comme le pape Jean-Paul II en 1990 ici.
A baya ma dai an samu ɗan tarayyar Najeriya da ya kai matsayin zama shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, Cardinal Francis Arinze, amma shekaru sun cimma Arinze, kasancewar ya haura shekaru 90 a halin yanzu. Abbe Donatien Nshole shine sakatare janar na gamayyar mabiya addinin Kirista a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ya ce yana da yaƙinan addu'a ce za ta kawo mafita kan magajin Francis.
C'est aussi sur ce plan que personnellement je regrette son départ parce que
Ya ce dangane da magajin Papa Roma, a matsayin na mabiya addinin Kirista akwai buƙatar mu dage da addu'a. Abu mafi mahimmanci shine jagoran ya kasance mai tsoron Allah. Mabiya addinin Kirista 'yan uwa ne, kuma za su ci gaba da tafiya da murya ɗaya. Nahiyar Afirka dai na da kashi 20% na mabiya ɗariƙar Katolika a duniya a ƙididdigar shekara ta 2023, duk da cewa wasu rahotanni sun tabbatar da cewa an samu ƙarin mabiya miliyan 9 daga nahiyar a shekara ta 2024.
Rahoton Musa Tijjani Ahmad kenan. Shin koya ma ake yin zaɓen na Papa Roma? Daga nan Bon ta wayar tarho na tattauna da Pasto Yohana Boro da ke a Kaduna, Najeriya, don jin yadda abubuwan ke wakana, ga kuma abin da yake cewa.
Matuƙa ko da shi ni ba Catholic ba, amma akwai matakai na zaɓen Papa Roman bayan ya rasu. Na farko, in Papa Roman ya rasu, abu na farko za a fara yi shine a buga ƙararrawa ne a cikin ikkilisiya da ke nan St. Peters. A nuna cewa Papa Roman ya rasu. In kuwa ya rasu, zai biyo da hayaƙin da zai yi. Daga nan za a yi tunani yadda za a yi jana'izan shi Papa Roman. Baicin haka akwai lokaci za a keɓe ko kwanaki aƙalla tsakanin 15 zuwa 20. Kafin a kai nan za a yi ta tunani yadda kuma za a zaɓi waye ne zai gaje shi.
A takamaimai kenan yanzu bayan rasuwarsa ana sa ran za a yi jana'izar sa Asabar. Kamar bayan wannan jana'iza shi yaushe za a sake zaɓen wanda zai gaje shi, magajinsa?
Eh to, daga nan ne cikin wannan kwanaki 15 ko 20, bisa ga yadda su da kansu suka yarda a Cardinals.
Daga cikin cardinals ne ake zaɓen Pope. To za a je wannan zaɓen za a yi ta asirce ne. Ba wai za a yi ta yadda kowa zai sani ko kuwa kowa na wurin, sai dai su cardinals za su yi. 'Yan suna cikin zaɓen, in ba su kai ga maslaha ba, to za a gan bakin hayaki. In an fita bakin hayaki in nan, to ba kai ga maslaha ba zaɓe Papa Roman sabon ba.
Idan suna cikin tattaunawar, idan har ba a kai ga samun zaɓen shi Papa Roman ba, a lokacin ne baƙin hayaƙi ke fita.
Eh, domin wannan kur'un da aka yi za a kona ta, zai nuna alama cewa har yanzu fa ba a kai ga yadda aka zaɓi Papa Roman sabo ba.
To amma idan aka samu sa'a aka zaɓi Papa Roman, wani irin hayaƙi kan hitowa kenan ko ba hayaƙi?
Farin hayaki zai fito, to an sami, to nan ne za a iya fitar da sanarwa yanzu fa an zaɓi Papa Roma, sai zai fito a gidan saman, a balcony na gidan sama, sai a bayyana shi ga jama'a. To zaɓe ta tabbata kenan, sabon Papa Roma ta samu.
A ka yi maganar cewa idan ba a same shi ba baƙin hayaƙi zai hito, yanzu kuma farin hayaƙi ke hita. To me aka ƙona kenan, me ya bambanci, menene ke bambanta wannan abu hayaƙi?
Eh, akwai yadda ake kawo kaman yayi ne a haɗa da wannan takardun na zaɓen nan da ke kawo bakin hayaki.
To ya zuwa yanzu an san 'yan takara guda nawa ne suke neman wannan matsayi na Papa Roma?
Eh, suna nan da yawa, amma ba su kaman idan na ji ba su kai 10 ba. To cikinsu ne za zaba kuma wanda sun daɗe kuma wanda suka cancanta, to a cikinsu ne za a gan ko waye ne ya cancanta za a iya zaɓa.
Ka ce wanda suka daɗe, babu magana kenan a samu matashi, sai wanda shekarun suka haura kenan?
Eh, yawanci wanda sun daɗe ne kuma wanda suka cancanta a cikinsu.
Shin wataƙila a samu daga a ɗauke shi daga Afirka ko bai kake gani?
Eh, yana yiwuwa amma da wuya.
Kuma wannan wajen zaɓen nan kamar wasu za su iya cewa sun yarda, wasu su ce ba su yarda da wanda aka ɗauka ba?
Eh, yana zama da wuya domin irin tsarin Katolika ko akwai ba da za ka yi, domin kamar ina yi amfani kalman an kai ga maslaha aka yadda, to ba ka da abin da za ka ce.
Pasto Yohana Buru kenan, wani limamin addinin Krista a Kadunan tarayyar Najeriya, wanda kuma shine cikamakin jigon rahoton nan. Ƙungiyar ƙasashen da ke yaƙi da gurgusar hamada Silis ta yi hasashen cewar a shekarar bana farin ɗango za su mamaye gonaki idan har ba a ɗauki mataki ba a cikin ƙasashen na Sahel. Hukumar ta Sils ta yi wannan gargaɗi ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ja hankalin ƙasashen na Sahel da ƙungiyoyi kan gaggauta ɗaukar matakai na rigakafi. Kuma daga birni mai wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin sanarwar da hukumar ta Silis mai yaƙi da hamada a ƙasashen Sahel ta fitar, ta bayyana cewa yanayin da aka samu a bara na faɗin ruwan damana mai yawa a cikin yankin Sahara, inda ga al'ada fara ke yin ƙyanƙyasa, ya sa a bana farar ta yi ƙyanƙyasa mai yawa a cikin yankin, inda daga nan ne take tasowa ta yi hijira zuwa yankin na Sahel a kowace shekara. Lamarin da kuma ke zama babbar barazana ga makomar albarkatun noma a daminar shekarar bana da ta fara sauka a wasu yankunan. Akan haka ne hukumar ta Silis ta yi gargaɗi ga ƙasashen na Sahel kansa gaggauta ɗaukar matakin daƙile farar tun daga tushe. Kuma Malam Kacalla Gabciya na hukumar kula da yanayi ta ƙasa, ɗaya daga cikin hukumomin da ke sa ido kan matsalar ɓullar farin ɗango a Nijar, ya bayyana mana halin da ake ciki na shirin ɓullar farar ɗangon a Sahel.
Kun san zone kin Ayir, Tamesna, har ma Tenere, duka wuri ne da wayannan hwari ko criquet pèlerin suke develope su tashi. To yanzu an dai kamari dai ma sosai ma dai wajen Algeria ne zuwa Tunisia da Morocco. To shi kuma lalle yana so ya samu wanda zai kwai sai ya samu damshi, kuma temperature kin ya zama to kalilan ne. To kun ga bara ai an samu ruwa sosai balle cikin arewacin ƙasa. Wasu Jado ba mu taba ganin ba ma an yi ruwa irin wannan ba a Jado. To ya sa yanzu ma akwai satellite aka duba, ana samu akwai dan ciyawa ciyawa suna nan.
Ƙungiyar mutanen karkara ta Plateforme Paysanne ta ƙasar Nijar ta bayyana damuwarta kan wannan barazana.
Akan haka ne shugaban ƙungiyar Malam Jabbabanya ya kira ga gwamnatin Nijar da ma sauran masu ruwa da tsaki a yaƙi da fara da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar matsalar tun tana jaririya.
Kowa ya tabbata in sun zo, ɓanna da za a yi bisa abincin bisashe da ɓanna da za a yi bisa abincin mutane. Kenan muna kira ga gwamnati da babban murya, tun da dai mun jiya an shaida muna, kenan ya kamata ka a yi jira hala ɓanna ya zo. Tun yanzu su silsikin su nema tallafi, ƙasashen su ma shi haɗin gwiwa, masu hannu da shuni su ma su kawo nasu gudunmuwa don ma'aikatanmu a bashi kayan aiki su tashi kahi su ke suna tasowa a iske su kyan wurin su a yi kokowa da su.
Shi ma dai Malam Abdu Neno ga Jango na ƙungiyar mutan karkara ta FINAP tuni ya yi dangane da irin ɓarnar da ya ce fara ke yi wa manoma har idan ta rigaya ta ɓulla.
Matsalan fara matsala ce wanda duka manomanmu da ma waɗanda ba manoma ba duk suna da labarin ta, irin ɓannan da take yi lokaci zuwa lokaci. Shekarun nan da suka wuce babu labarin ta, amma kaga bana akwai labarin. In ta zo lokaci guda take zuwa, ba kasafai ake samu wata dubara da za a yi maganin ta. Ɓannanta ɗaya rana ne zuwa kona biyu, bata kai sati, za ta canye duk abin da aka tanada a fannin noma a cikin ƙasa. Kenan gwamnati ta ɗauki matakin tun yanzu kamin ta zo ta yi ɓanna.
Yanzu dai manoman ƙasar ta Nijar sun zira ido su ga matakan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar za ta ɗauka domin tunkarar wannan barazana ta yiwuwar ɓullar farar ɗango a ƙasar ta Nijar, lamarin da ka iya mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin da ƙasar ke yi na bunƙasa harkar noma don yaƙi da matsalar ƙarancin abinci a ƙasar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International da ma'aikatar mata ta jihar Katsina sun sha alwashin ganin an gudanar da bincike gami da ɗaukar mataki domin a biwa wata matar hakkinta da ta zargi jami'an hukumar Hizba a jihar Katsinar da cin zarafinta. Daga Katsinar, wakilinmu Yusufu Ibrahim Jargaba ya aiko mana da wannan rahoto.
Tun bayan kafa wannan hukuma ta Hizba ta yi ƙaurin suna a jihar wajen zargin cin zarafin jama'a, inda ko a baya-bayan nan sai da gwamnatin jihar ta kafa kwamiti da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa wanda ya bincike kan aikin hukumar. Asama'u Abba ita ce wadda ta yi zargin jami'an hukumar sun ci zarafinta daga zuwa ofishin hukumar neman ƙannanta da take zargin jami'an hukumar sun kama.
Yana zuwa sai ya sa ni bayan kantansu, sai ya ɗauko gora, sai ya ɗauko bulala, wata ƙatuwar dorina ce, dai sai ya buge ni daidai nan kan cinyata haka nan wurin, sai ya buge ni da gora sai da na faɗi ƙasa. Yaran da ke wurin sun kusa 20, kowanne da abin da yake dukana da shi, suka ci gaba da marina. To sai na losing hearing ɗina a wannan kunnen, kwata-kwata ban ji. Da muka je FMC, likitan kunne da kyamara aka saka aka haska cikin kunnen, aka ga cewa ashe har lokacin bayan kwana 2 da abin kunne na na jini ta ciki. Muka je Amaf Orthopedic Hospital a nan Katsina, aka yi min x-ray, aka duba, ya bayyana cewa karaya ce.
Ƙungiyoyi dai na ci gaba da yekuwar ganin an canza tsarin aikin hukumar Hizba a jihar Katsina, ganin yadda ake zargin jami'an hukumar da ɗaukar doka a hannu. Hannatu Muhammad ita ce shugabar ƙungiyar 'yan jaridu mata a jihar Katsina.
Irin hukuncin da suke ma mutane, ai ko ina akwai doka. Muna da kotuttuka na shari'a musulunci a jihar Katsina. Me ya sanya 'yan Hisba in sun kama mutane ba za su kai su kotu a hukunta su daidai iyakar gwargwadon laifin da suka yi ba? Abubuwan da suke, babu inda addinin musulunci ya ce ka kama yarinya baligi da kai baliga da ita kai mata dukan tsiya, ka ce wai simply saboda ta shigo wai da dressing ɗin banza.
Akwai mutane da dama a jihar Katsina irin su Lukman Kankiya da suka riƙa adawa da kafa hukumar ta Hizba a jihar a tun lokacin da aka yi yunkurin kafa hukumar, inda suka yi zargin cewar komai kan talaka zai kare, don haka shi ma ya bi sahun masu buƙatar ɗaukar mataki kan hukumar.
Ga shi ba a je ko ina ba, ita wannan hukumar Hizba daga kafa ta zuwa yanzu an zarge ta da kashe mutum, an zarge ta da ƙoƙarin hana mutane sana'a da rusa tarurruka, wanda duka in ka diba za ka ga aikin ta ya takaita ne a talaka. Kan wannan ma ina kira ga mai girma gwamna da kada a ga abu ne da ya shafi addini a kau da kai, lallai a ɗauki mataki kan wannan hukuma.
Sai dai mataimakin shugaban hukumar ta Hizba a jihar Katsina, Muhammad Shitu, duk ya musanta zarge-zargen da ake wa hukumar, inda ya ce suna aikin su ne kan doka, kuma dama tunda suna aikin Allah ne to dole su fuskanci ƙalubale, don haka sun doɗe kunnuwansu.
Kamar yadda ka sani, Hizban nan mutane ne, kuma hukuma ce aka kafa Ƙarƙashin doka na jihar Katsina. Duk da cewa koyon aiki suke yi a yanzu, kamar yadda kuka sani cewa a hukumar Civil Defense ta zauna da mu, ta koya mana aiki, mun je mun yi orientation, sannan hukumar 'yan sanda ita ma ta.